Irin yadda zabaya ke gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum a gidajensu tare da iyalansu kenan. Kuma ko shakka babu sun ce suna gudanar da aikace-aikacensu na yau da kullum kamar sauran mutane a cikin al'umma. To amma sai dai tsananin zafin rana da ake yi a jihar Sokoto da wani lokaci yakan kai maki 43 ma'aunin Celsius kan jefa zabaya cikin kuncin rayuwa da kamuwa da cututtuka masu nasaba da fatar su.
Idan kana zabaya, gaskiya mutane na rinka kyamar ka, wasu ba su son su yi hulɗayya da kai, wasu kuma suna kyama. Kuma duk ba wani abu ne yake kawo irin rashin ba da tallafi ga zabaya. Kuma gaskiya talauci yana ɗaya daga cikin abun da yake damun zabaya. So duk wanda bai samun a kila abincin da ya ci so uku ga yini, kuma babu kulawa da harkar lafiyar shi, ga talauci, to dole irin waɗannan abubuwan su rinka shiga.
Ciwon daji dai wato kansa na daga cikin abin da suka bayyana na tasirin hallaka zabaya saboda rashin sinadarin melanin da ke ga fatar su. Amma duk da hakan wannan bai sa su sun yi ƙasa a gwiwa ba wajen neman na dogaro da kai. Ko da yake ko baya ga rashin samun aure kana da tsangwama da kyarar da suka ce suna fuskanta a cikin al'umma, zabayan sun koka kan wata matsala da ke zame masu tarnaƙi.
Unemployment is a major issue.
Rashin aikin yi na daga cikin babban ƙalubale da zabiya ke fuskanta, hakan kuma na da nasaba ne da irin bambance-bambance da kuma kyara da ake nuna mana. Za ka ga zabiya ya fita neman aiki, sai a dube shi a ce mishi ba zai iya aiki kamar yadda sauran mutane suke yi ba, wanda hakan ba gaskiya ba ne. Akwai zabiya waɗanda suka ƙware wajen aiki, akwai kuma masu ilimi a cikinsu.
Those who are educated.
Sai dai lokaci zuwa lokaci kamar ranar 13 ga watan Yuni da ke zama ranar zabaya ta duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware, shugabannin zabayan kan haɗa mutanensu su tattauna matsaloli da kuma samar masu da mafita dangane da yadda rayuwa za ta gudana, kana kuma su miƙa ƙoƙon bara ga ƙungiyoyin agaji na duniya da sauran hukumomi.
Muna son ta tallafa muna da mayuka na waɗanda muke shafa ko da yaushe. Ya za a ce in an bamu wanda yake muna wata ɗaya, to wani wata ya kamata a ce an kawo wani kamin wannan ya ƙari. To shi muna buƙatar wannan taimakon.
Yan uwa jama'a musulmi da hukumomi da masu zarafi su taimaka mun da sana'o'i, saboda akwai sana'o'in da ba su yi ga wanda duk azabaya. Shina da ilimi na addini da na zamani, kuma shina da ƙarfin da yanzu ya komi, amma bai da jari, kuma kila wuraren da ya kasance sana'an nan babu halin, bai da ƙarfin da zai zuwa nan shi, amma an ka taimaka mishi dan Allah su zai tsaya da ƙahu ne domin shi samu abin da dogaro da kai ne.
Alƙalumma dai sun nuna a jihar Sokoto kaɗai akwai zabaya har 761, kuma tuni masana lafiyar fata ke ta'aza su ga shawarwari don inganta lafiyarsu.